Littafi na Hausa iya kwalamar ku mata, Isa Kari ya zo, ku gyara zaman ku daidai.
Littafi na Hausa cikar kwalamar ku mata, Isa Kari ya zo, ku gyara zaman ku daidai.
Daga littattafan Hausa. Jama'a masu sauraro, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Lale marhabun da sake haɗuwa da mu ta cikin shirin nan namu na Daga Littattafan Hausa. To har yanzu muna ci gaba da karanta muku littafin 'Yar Tsakar Gida kashi na 4, wanda Zahra'u Baba Yakasai, Mrs. Tijjani Shu'aibu Ringim ta rubuta, Habiba matar Husaini mai kilishi Ƙofar Hausa Kefi da Muhammadu Muhsini tun da na garin Hadari suka aiko da littafin don karanta ku masu saurare. Idan masu saurare ba su manta ba, a karatunmu na baya mun kwana ne a inda Lawal suke shawara da Anti Firdausi, inda take cewa ni kam na rasa irinki. Ta ce, anti, ba za ki gane irin ciwon da nake ji a yanzu ba, amma anti, ya kike ganin zan yi da Sabado? Ta warware mata yadda suka yi har da yadda suka yi da Nawas. Ta dube ta ta ce, ki lallaɓa shi ya koma ƙasarsu, sai dai ya shafa ya ji kin yi aure, amma ina so ki ringa yi wa mahaifiyarki uzuri. Yanzu shi Nawas ki ce ya turo, in ya so da an yaye Sumi sai a riƙe ta ki yi aurenki. Ta ji daɗi sosai don ta san Sumi za ta samu kulawa sosai kafin Zaid ya zo karɓar ta, don ta san zai dawo. A nan muka tsaya muka saba layar ɗorawa daga inda muka kwana. Masu saurare, assalamu alaikum, Isa Abubakar Kari ke muku lale marhabun ta cikin shirin. Kuna iya ziyartar YouTube channel ɗinmu na Sarawar mu TV da kuma Shahara TV domin samun wannan littafin. Ku dakace mu.
Suna Sani Salo mai waƙa, ina tare da Abubakar Kyari a cikin shirin Daga Littattafan Hausa, Hausa, Hausa.
Daga littattafai na Hausa.
Daga littattafan Hausa.
Da maza sai ku zo mu jiya.
Daga littattafan Hausa.
Isa Abubakar Kyari ne. Daga littattafai na Hausa ku jiya. Shirin Daga Littattafan Hausa domin ku ne al'umma yau.
To madalla, Nawaz yana zaune falon su hannunsa riƙe da remote, Khalifa yana kallon sa cikin mamaki, wai kai da gaske aurenta za ka yi bazaurar? Ya ce, ah, ita nake so, ‘yan mata yanzu ba gwanda ka ɗauki bazaura ba, ka san dama abin da ka aura? Khalifa ya ce, gaskiya kam kai sa'ar mace mai kamun kai, ga addini. Ya kaɗa ka faɗa, ehem, ka faɗa wa mami ta faɗa wa abba? Ya ce, a'a, ban sanar da su ba, amma yanzu zan shiga, na sai yana falo suna hira, ta so mu je mana. Khalifa ya ce, to, ya miƙe suka jera, yaran ba dai zumunci ba don sun amince da junansu. Sun yi sallama sun shiga, mami kwance yayin da Abba ke shan kunun gyaɗa. Khalifa ya ƙarisa ya tsiyaya a kofi ya zauna ya sha. Abba ya dubi Nawas ya ce, kai ba za ka sha ba ne? Ya ce, ni ai ba na shan sa. Mami ta ce, to akwai kunun aya a firij idan za ka sha. Ya ce, to an gode. Ya zauna dirshan ƙasan falon suna hira su da iyayensu, hirar duk akan Khalifa ne da ya zo hutu. Khalifa ne ya ce, Abba, dama fa magana muka zo mu yi. Ya Nawaz sun gama magana da wacce zai aura. Abba ya yi murmushi fuska cike da farin ciki ya ce, oh boy, a ina ka sami yarinya? Ita ma mami sai ta zauna ta ce, kai, amma na ji daɗi. Ya ce, a gadon ƙaya take, sai dai ba ɓoyayya ba ce, ina faɗa muku za ku santa, sai dai maganar gaskiya ta taɓa aure. Fuskar mami ta yi kicin kicin ta ce, ba ka da hankali, shekarar ka nawa har da za ka auri bazaura? Ka sami ƙaramar yarinya ka aura, ka mori aurenka, amma ba bazaura ba, yanzu haka ma ta girme ka. Abba ya ce, haba, ki tsaya ki ji mana, ai babu haufiya auren bazaura, kin ga idan yayi Sunnar ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi koyi. Idan ta haɗa abubuwa da musulunci ya aminta da su, babu matsala. Ba shine zai zauna da ita ba? Kai, ‘yar waye? Ya ce, mahaifinta ɗan gwale ne, shine mai kamfanin jirgin Lu'ulu Airline. Ita ‘yar tasa zan aura, barista Lu'ulu. Wannan malamar addinin ita ce, ai kun ga babu uban da ba zai so ɗansa ya samu kamilar mace kamar ta ba. Tunda mami ta yi tsit bata ƙara magana ba, shi kuwa Abba gumi ke zuba a jikinsa, tamkar an watsa masa ruwa, ya juya dai ya ga wani hali Hafsat take ciki, kawai sai ya ga ashe sumewa ta yi, da gudu ya ɗebi ruwa yana shafa mata, sannan ta dawo normal. Khalifa da Nawaz sun ruɗe gwanin ban tausayi, cewa ya yi, "Abba, lafiya, me ke faruwa Abba?" "No, ina son ka janye maganar aure da malama Lu'ulu, domin babu aure a tsakaninku." "Abba, wannan wace irin magana ce? Ni ina son ta, sannan a ce babu aure a tsakaninmu? Ta ina kuka haramta min ita?" Kansa ya ɗau zafi, kawai sai ya fice daga falon yana jin babu wanda ya isa ya raba shi da burin ransa. A ɗakin su sai ya kai gwauro ya kai mari, ya rasa inda zai sanya ransa ya ji daɗi, anya kuwa babu wani ɓoyen al'amari da ake ɓoye masa. Ya yi da ransa ya kasa gano komai, a haka Khalifa ya shigo ya same shi ya ce, "Haba mutumina, abbanmu yana magana, ka taho ka rabu da shi. Shin ka fi son Lulu da mahaifiyarmu? Baka ga halin da ta shiga ba?" Ya yi tsaki. "Anya, ba ɓoyayyen al'amari ba ne wanda ba su son mu sani, ba mu haɗa jini da ita ba, ta ya za a haramta min ita?" "Dakata mana, ka san Abba da faɗa, kila ko akwai wani abu da ya shiga tsakaninsa da mahaifinta. To idan kuwa wannan ne, wallahi idan babu wani dalili babba wanda shari'ar Islama ta haramta min ita ba, to sai na aure ta." Khalifa ya dubi Nawaz ya ce, "Ni fa tun haɗuwarmu da ita ta farko nake hango wani abu a gurinta, na kasa gano menene, amma mu yi haƙuri zuwa gobe." Washe gari suna shiga a falo suka same su gaba ɗaya, Mami ta yi sanyar idanunta sun yi zuru, Umma Maira ta yi shirin tafiya makaranta, haka Antifati sun gaida iyayen, ƙannansu suka gaida su, a yayin da suka tsinkayi abban su sun gaishe a fusace, ma'ana ƙiri ke jira, yayin da mami ta yi tsit ko shirin ofis ba ta yi ba, hakan ya sanyaya jikinsu sun zauna jugum. Abba ya ce, "Ba za ka fito ofis ba ne?" Ya ce, "Zan fita, sai dai ina son isan yadda aure haramta tsakanina da barista." Ya ce, "Tambayi uwarku sai ta yi maka bayani." Ya ɗan gyara zama ya ce, "Mami, kar ki zalunce ni, ina son barista sosai, domin ba zan iya kwatanta santa a zuciyata ba. Idan kin haramta min aurenta, kin cuce ni. Idan kin raba ni da ita, zai iya zama sanadin rayuwata." Ta yi tsalla-tsalla da ita, to shin me za ta ce da Nawaz? Ya juya ga mahaifinsu ya ce, "Abba, kai min adalci, ku janye ƙudurinku a kan barista." A fusace dubi mami ya ce, "Ki sanar da shi Lu'ulu ‘yar uwarsa ce, wacce aure haramta a gare ku da ita, don ita ta sha nono ta saki ka kama, ka gane, kai ke binta." Juwa ya ji ta kama shi, a hankali ya zame ya kwanta. Ita kan mami ta yi shiru, shi kuwa Nawas ya tuno sanda Lu'ulu ta ce, "Nawas za ka auri ‘yar zina?" Ya ɗan gyara zama ya ce, "Ban fahimta ba." Ta ce, "Na sani za a iya sanar da kai uwata ta haife ni babu aure, amma na yi rayuwa cikin gidan ubana, wanda wannan ɓacin ran shi ne ke cikin zuciyata, shi ya kai ni cikin ƙuncin rayuwa. Uwata ba ta yi min adalci ba, za ka aure ni, kana so na haka?" "To, ai ba ki kika yi zinar ba, in son ki, ina son ki, zan aure ki." Sai kawai ya miƙe zaune ya zuba wa mami ido, "Ta ya barista ta zama ‘yarki, amma baki taɓa ce mana kina da ‘ya ba? Shin ita ‘yar taki kin yi mata adalci? Kina nufin kafin ki auri abbanmu kika auri babanta, shine kika banzatar da ita? Mami, kin kasance mai son kanki, kin kuma cutar da mu, kuma sai na aure ta, tunda ke ɗin bata san ke mahaifiyarta ba ce." Ta ce, "To idan baka da hankali sai ka je ka aure ta." "Ah, mami, saboda me kika ki nuna mata mu? Don me kika rabu da mahaifinta? Da kin nuna mata mu, ta ya zan yi soyayya da ‘yar uwata?" Shi kan Khalifa ya yi shiru yana kallon mami, abbansu ya ce, "Sai ki sanar da su cewar kin haife ta hanyar." Ta toshe kunnenta, ta kuma saka kuka, bakinta yana furta, "Ahmad, ka cuce ni." Ta daɗe tana tsoron irin wannan ranar, kukan mahaifiyar tasu ya sa jin Nawaz wani ƙuna, yana tausayinta.
Mace ce mai tsananin haƙuri, ya san mahaifinsu mutum ne mai faɗa, to ta iya zama da shi. Kafin ya dawo daga tunaninsa, ya tsinkayi muryar mahaifinsa yana cewa, ki sanar da ‘'ya'yanki Malama Lu'ulu ‘'yarki ce da kika haife ta ba tare da aure ba, ita ce sanadiyar guduwar iyayenki saboda kunya. Hakan ne yasa kika guji ‘'yar taki, kika yi nesa da ita. To gashi ɗanki yana so ya auri ‘'yar uwarsa, kaɗan daga cikin illar zina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ɗaga ido ta kalle shi, ta ji wani irin yanayi ya shige ta. Shin jin kunyar ‘'ya'yarta ne ko kuwa jin haushin abin da mijin nata ya yi mata ne? Nawaz ya ce, Abba, ai duk abin da kaga wani ya yi, kwancan wani ya ɗauka. Irin haihuwar da mami ta yi, ba a kanta aka soma ba. Mu ‘'ya'yanta za mu share mata hawaye, za mu taya ta neman iyayenta, za kuma mu jawo ‘'yar uwarmu jikinmu, don mu nuna mata ita ‘ya ce kamar kowane ɗa. Abban ya dube shi ya kwashe shi da mari, ni za ka faɗa wa magana? Ko wannan bata isa ba, balle kai. Ya nuna mami da hannu, ki zaɓa, ni da ‘'ya'yana ko shegiyar ‘'yarki. Ita kam kanta na sunkuye tana zubar da hawaye. Khalifa ya ce, Abba, na fahimci tun farko kai ka raba mami da ‘'yarta, kai ka jawo Nawaz ya yi soyayya da ita. Shin baka ji tsoron wace irin soyayya suka yi ba? Ni ina ganin mami ta zaɓi ‘'yarta, ki je ki zaɓi ‘'yarki, ki taimake ta don tana cikin kunci da kika sanya ta. Idan Abba ya rabu da ke, kin san wanda Allah zai baki? Ita kuwa yana da wata uwar bayan ke? Abban su ya kalle su ya ce, yanzu kun goyi bayan uwarku? Kun zaɓe ta fiye da ni? Za ku iya gaya min magana saboda ita? To ku tashi ku bar min gidana, sai ku koma gidan Ahmad. Tsoro ya kama Hafsat, ba dai har yanzu yana kishin Ahmad ba, ta yaya za ta so Ahmad a yanzu? Ta yaya za ta fifita shi akan Yarima Abdallah? Ta sani ya yi mata halacci sosai, ta yaya za ta tafi gurin Lolo, yarinya da ta san ba lallai ta zaɓe ta ba? Ta durƙushe gaban mijinta tana cewa, ya za ka dawo da hannun agogo baya? Ka yi haƙuri, na zaɓe ka fiye da Lu'u, saboda na san ba ta san ni ba, ni na haƙura da ita. Sai ya ji wani iri a zuciyarsa, tausayinta ya kama shi, ya ji kunyarta ta kama shi ainun, sai ya ji ya zama azalumi mai raba ya da uwa, sai ya ji ya kasa cewa komai. Khalifa ya ce, Mami, ki tuna akwai Allah fa. Na waje ya ja shi, mu muna son Lu'ulu, za mu nuna mata gata, za ta yi murna samun mu a matsayin ‘yan uwanta. Suka juya za su fita, kowane huci yake ji suke kamar su mutu saboda takaici. Abban su ya dakatar da su ta hanyar tsayar da su ya ce, ku zo mu zauna mu fuskanci juna. Na sani ban kyauta ba, amma na yi nadama. Suka kalli juna, mami ta zauna kanta a ƙasa, ji take kamar ƙasa ta tsage ta shiga. Kunyar abin da 'ya'yanta suka ji ta aikata ya kama ta, gaba ɗaya gumi take, ba za ta sake sakewa da su ba. Sun yi zugun abbansu ya ce, kai, ko ina kuka haɗu da ita har kuka shaƙu, kuma ba ta yi maka kama da kowa ba? Nan Nawaz ya faɗa wa abban haɗuwarsu da taimakon da ya yi. Hafsat ta yi kuka har kamar idanunta za su fita don azaba. Khalifa ya ce, sai yanzu na gano muryar lu'u-lu'u iri ɗaya da mami. Tun muna Egypt, idan ta yi wani abun sai na yi ta tunanin da wa take min kama, ashe da mami ce. Shi kuwa Nawaz ya ce, tun da muka haɗu, Abba, na ji ina son ta, ina ƙaunarta, ashe jininmu ɗaya. Ita kan mami ɗin tana jin su. Abba ya ce, za mu je, a wani gidan take? Ya yi masa bayani ya ce, ka je ka sanar mata iyayenka za su zo. Yana fita ofis ɗinta ya same ta, yanayinta babu walwala, ya zauna ya ce, ya kike? Ta watso masa kallo, a'a, ai kai zan ce ya kake? Ya ce, saboda na yi wa mai jan kunne magana. Ta ce, Nawaz, me yasa kake masa haka? Saboda bai dace da ke ba, ko ban aure ki ba, ina gani ya kamata na zaɓa miki miji. Ta ji gabanta ya yi mugun faɗuwa har sai da ya ga sauyi a fuskarta, ta lumshe idonta tana yi masa wani irin kallo, wanda da idan ta yi masa shi kaɗai ya san yadda yake ji, a yanzu sai kallon ya bashi tausayi. Ta ce, Nawas, kana nufin ka janye? Ya yi murmushi ya ce, da yamma iyayena za su gana da abbanki, ya za a yi na sanar da shi? Ta ce, yana gari. Ta ba shi lambar wayarsa, haka kawai sai ta ji gabanta yana faɗuwa, sai ta ji duk jikinta ya yi sanyi. Suka yi sallama ya fita, haka kawai ta tsinci kanta a wani irin hali mai wuyar fasaltuwa, dole ta miƙe da neman excuse ta nufi gida.
Sai ku zo ku jiya.
Daga littattafai na Hausa.
Daga littattafan Hausa.
Kali salo da yin waƙa, daɗin shiri ya saka na yi waƙa daga littattafan Hausa. Isa Abubakar Kyari ne, ke ma ki zo ki biya, kai ma ka zo ka biya. Faɗakarwa har nishaɗantarwa, sai ku zo mu jiya.
Masu saurare, gashi mun gangaro da karatu, amma lokacin da aka ɗebaro shirin ya riga ya tsaga mini hannu, don haka tilasta na ja birki na ɗiga aya nan, amma idan Allah ya kai mu ranar Alhamis da misalin ƙarfe 7 da yamma, za mu ci gaba da karanto muku wannan littafin na 'Yar Tsakar Gida kashi na huɗu, wanda Zahra Ubaba ya kasai, Mrs. Tijjani Shu'aibu Ringim ta rubuta. Habiba, matar Husaini mai kilishi Ƙofar Hausa Kefi, da Muhammadu Musini cin da na garin Hadari suka aiko mana da littafin don karanta ku masu saurare. Kuna iya ziyartar YouTube channel ɗinmu na Sarawarmu TV da kuma Shahara TV domin sauraron wannan littafin a can. A madadin hukumar gudanarwa na gidan rediyo da talabijin jihar Nasarawa da ke garin Kefin, Magaji Ɗanya Musa, makarancin littafin Isa Abubakar Kare, nake muku fatan alkhairi, bi salam.
Hanni bin Umar ina ji a gidana, labarin da daɗi yana zanye a raina, in dai har ka ji shi ranka ya daina kuna, littafi na Hausa na ji shi da ahalina, Isa Kari ya zo, ku gyara zaman ku mata.
Littafi na Hausa cikar kwalamar ku mata.
Isa Kari ya zo,
Ku gyara zaman ku daidai.
Ya iya fidda siga kamar shi ya rubuto, wannan waƙar tashi ce mu taka rawar azanto, tunda idan yana yi baya yin kwakwanto, maddar mai rubutu Isa za ya furto.